To masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da saduwa a wani mako inda muke kawo muku wani shiri na Labarin Mako, inda muke tattaunawa da masana kan al'amura da suka fi ɗaukar hankali. A wannan mako za mu kawo muku batun da ya shafi annobar corona ne, kasancewa yanzu wannan corona a duniya duka tana ƙaruwa kuma tana canza launi. To a daidai lokacin da ƙasashen da suka ci gaba wannan annobar take ƙaruwa fiye da yadda aka zata, a nan ƙasashe masu tasowa, misali irin Najeriya, za ka ga har yanzu ana fuskantar matsaloli na ma yarda da cewa cutar tana nan da gaske ne, sannan kuma cutar tana yaɗuwa cikin jama'a. A dangane da haka na gayyato waɗanda suke da ruwa da tsaki akan batun da ya shafi harkar lafiya da ma wayar da kan al'umma. Da farko akwai Dr. Doris John, wacce jami'a ce a wato ita ce take kula da sashen da ke kula da annoba da take tasowa a cikin ma'aikatar lafiya da ke birnin tarayya, wato epidemiology da ake kira a turance. Dr. Sannu da zuwa.
Jama'a, barkanmu da warhaka.
Sai kuma Dr. Garba Abari, wanda ya kasance darekta ne a ma'aikatar wayar da kan al'umma a ma'aikatar, wato hukumar wayar da kan al'umma da ke ma'aikatar yaɗa labarai a Najeriya. Dakta, sannu da zuwa. To idan zan fara da kai Dakta, har yanzu mutanenmu da yawa za ka ga batun da ya shafi corona ɗin nan ana ganin ta a zahiri ƙasashen da ke da ƙarfi tana shafan jama'a da yawa, masu kuɗi na mutuwa, talakawa na mutuwa, talakawa na kamuwa da ita, manya na kamuwa da ita, yara na kamuwa da ita. Amma a ganinka har yanzu me yasa ake fuskantar matsala a Najeriya, ko kuma amincewa ko kuma zuwa a yi gwaji har yanzu bai yi yawa ba wajen jama'a?
To jama'a, assalamu alaikum. A haƙiƙa cutar corona tana yaɗuwa, ta addabi duniya gaba ɗaya, kuma kowace ƙasa daga kowane sashi na duniyan nan, kowace ƙasa ta fito da ƙa'idodi da hanyoyi da sharuɗa da yadda suke so su yaƙi
su magance ta ko
su yaƙi kuma su magance wannan cuta.
Haka.
A nan ƙasar abu da yawa ya faru. Na farko, abin da baka san shi ba, to na farin farko sai ka nemi iliminsa.
Haka ne, wannan ka nemi ilimin nan da shi muka buɗe shiri. Dr. Doris, ku ne jami'an kiwon lafiya wanda hakki ya rataya a kanku wajen samar da alluran rigakafi, wajen samar da wato wajen kwantar da mutane da sauransu, wajen yin gwaji. Shin wane shiri kuke da shi kawo yanzu?
A yanzu game da shirin yaƙi wannan cutar corona, a cikin Abuja, birnin tarayya, akwai wuraren da aka shirya mutane su je su yi gwaji. Duka dai a ce duka manyan asibitocinmu na a nan Abuja General Hospital akwai gurin gwaji, an riga an sa kowane lokaci, kowane rana akwai mutane suna gurin. Akwai kuma yanzu mutanen mu suna yawo suna faɗakar da mutane, suna zuwa cikin ƙauyuka suna musu magana, ana gaya musu game da wannan cutar corona, abin da ya kamata su yi, abin da bai kamata su yi ba, saboda su kare kansu. Akwai kuma yanzu da rigakafi ta fito, ko da shike ka san kafin mutum ya ce eh bari in je in nemi in karɓi rigakafi, excuse me, ya zai yadda da cewa sai ya yarda da cewa akwai wannan cutar.
Sai ya yarda da cewa To shine ilimin da dokta ya faɗa yanzu.
Mutanenmu da yawa har yanzu wasu sun suka ganka sai su ce a ai gwamnati tana samun kuɗi ne suke maganan corona. Ina ganin dalilin da mutanenmu suke wannan tunanin domin idan yadda mutane suke mutuwa a waɗansu kaso ƙasashe, inda sun ga irin ta a nan da kowa ya tsorata ya tashi.
ƙasashe, Haka ne.
Da kuma a ce all this abin da suke gani a yanan gizo
gidaje da kuma akwatunan talabishin da sauransu.
akwatunan talabishin Da sauransu.
To dokta, ka yi batun ilimi wanda dama sai ka yarda da wannan abubuwan sai kuma an ilmantar da kai.
Inda ka tsaya ɗin nan nake so ka ɗora, domin wannan shine fanni mai muhimmanci.
Ilmantarwa ya zo ta fanni biyu.
Na'am.
Ilmantarwa ta farko shine ka fahimci ita menene wannan cutar ta corona. Kuma wa'anne irin abubuwa ne wa'anda idan ka fara ji a jikinka, ko ɗan uwanka ko ɗanka ko mahaifinka ko maƙwabcinka ya fara ji, za ka iya cewa to wannan lallai shine
Alamu na cutar corona.
alamu na corona, Na cutar corona. Lokacin da wannan abun ya faru, mu a matsayinmu na hukumar wayar da kan al'umma, muna can a fili, a dazuzzuka, a ƙauyuka, muna faɗakar da mutane akan cutar sankarau.
Haka. To, wato kuna wani yaƙi sai ga wani yaƙi ya ɓulla.
Muna wani yaƙi sai wannan ya zo. Sai aka fara gaya mana akan cewa ai akwai ciwon kai, ai akwai ɗan ciwo abin da maƙogwaro, akwai tari, akwai zazzaɓi, akwai, akwai, akwai.
Wuyan mutum, haka.
Sai muka ga to in haka ne kuwa dole sai mun samu masana su fayyace mana a ina ne corona ta fara, a ina ne cutar sankarau ta ƙare.
Eh, wato me ya bambanta wannan biyu?
To kaga in aka yi wannan, yawwa, Me ya bambanta wannan da wannan? Wannan tukuna shine amfanin ilmantarwa.
Haka.
Ilmantarwar nan kuma ba za ka samu ilimin ba sai ka samu daga bakin waɗanda suka san abin.
To amma a ganinka me yasa har yanzu yadda da wannan cutar yake da wahala ga mutane?
To abubuwa da yawa suka kawo wannan. Na farko, kamar yadda ita dokta take faɗi, al'ummar mu har yanzu ba su karɓi cutar nan. Duk lokacin da ta zo, maganganun da yake faruwa a yanar gizo da wani abubuwan da muke ji a jaridu da wanda muke gani a zahiri ya nuna akan cewa ai cuta ce ta mutane, ta manyan mutane, wanda sai wanda ya tafi Ingila ko wanda ya tafi America ko wanda ya je Jamus.
Ko kuma ma wasu ma wasu ma su ce shiri ne ma kawai aka yi.
Irin ku masu abin nan, dokta, ko kuma ko kuma ko ba maganar shirin ba. Ko kuma a ce a'a, ai cuta ce ta wanda suke yawo a jirgin sama, suna fita daga ƙasa suna zuwa ƙasa.
Haka.
Eh.
Lokacin da cutar nan ta zo Najeriya, mutanen da suka fara kamuwa da ita kuma ta fara kakkashe da sauransu, yawancinsu manya-manyan mutane ne, manyan jami'an gwamnati ne, manya-manyan fitattun mutane masu kuɗi, manya-manyan 'yan kasuwa da 'yan siyasa.
Eh. Eh. Eh.
Duk wannan sai ya ƙara jaddada wa mutane yadda akan cewa ai cutar ba ma ta ko talaka ba ce, cuta ce ta masu kuɗi, ta masu muƙami, ta masu yawace-yawacen duniya, ta masu to.
Eh. Talaka ba ne, ba ta talaka ba ce, ta masu kuɗi. Eh. Eh, amma kuma ai akwai masu cewa ma kaman ana ƙoƙari a rage mutane ne da sauransu.
Wannan shine na farko. Na biyu, akwai kuma abubuwan da yake ta yawo a yanar gizo na abun da ake kira fake news ko kuma labarin ƙanzon kurege.
Labarin. Haka.
A nuna maka akan cewan cutar ba gaskiya ba ce, wannan hanya ce ta da 'yan siyasa suka ƙirƙiro domin su ci kuɗi, kamar yadda muke gani muke ƙoƙarin kullum mu ya gaya wa mutane abin ba gaskiya ba ne.
Eh. Haka. Eh.
Sa'an nan kuma su ce wa'insu kuma su fito maka ta hanyoyi na nuna maka akan cewan ai wani munafurci ne da munaƙisa da ƙasashen yamma suka kawo domin su rage mana yawa, domin su rage mana ci gaba, domin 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 domin.
Na ƙasashen yamma, yamma suka shirya. Haka ne. Eh. Eh, to amma haka ne. To, dokta, wani abu da gaskiya, wato tun da ke masaniya ce kan irin wannan annoba kuma ke kike kula da sashen annoba. Wato yanda ake sanar da cutar kansa, ko da wanda bai da shakku yana iya yin shakku, domin da farko aka ce ka je ka yi, wato ka sa takunkumi a bakinka. Daga baya aka zo aka ce wannan bai wadatar ba, sai ka yi rigakafi. Aka zo aka fara rigakafi, sai aka ji kuma a rigakafin ma sai ka yi biyu. In ka yi biyun ma a ce kuma sai ka rufe baki. To cutar ce take canzawa ko kuma a'a, ku ɗin ma kanku cuta ce da ta zo ba ku san ma yanayinsa ba sai lokacin da ya zo?
Ai duka biyu. Ka san cutar corona da gaske sabuwar
Sabuwar annoba ce.
annoba ce da ba a taɓa yin ta a ko'ina ba a duk faɗin duniya.
Eh.
So da ya zo daga fari, kowa dai yana neman ilimi a gane yadda cutar nan take.
Haka, halayenta da sauransu.
Halayenta, yadda take canzawa.
Eh.
Aka gane cewa eh, a sa takunkumi zai rage chances da mutum zai kamu da wannan cutar.
Eh, cutar.
Aka zo kuma aka ce a yi rigakafi. Rigakafi Zai kare mutum. Amma kuma ba a ce rigakafin corona in kai rigakafin ba za ka kamu ba da cutan gaba ɗaya.
Eh, wato zai rage ƙarfinta.
Ƙarfinta. Zai rage ƙarfinta, kamar rigakafi ne ma ai da ake wa yara. Za a ce an yi wa yaro rigakafi ko na shan inna,
Ko na shan inna, ko na shiretu, ko na da sauransu. Tari.
Baƙon doro.
Haka, haka.
To, dan an yi ma yaro wannan rigakafi bai nuna cewa 100% ba zai kama ba.
Ba wai ɗari bisa ɗari.
Amma in ya kamu da wannan cutar, tsananin shi zai ragu.
Saboda rigakafin da ya yi.
Saboda rigakafi ya riga ya shirya jikin shi, zai iya yaƙi da wannan ƙwayoyin cutar da in ya shiga jikin mutum. Haka yake da wannan cutar corona. Dalili, in ka yi rigakafi ba kanka kaɗai kake karewa, kana kare mutane, 'yan uwanka da mutane da suke kare su.
Duk ka kare su.
Saboda because idan ka riga ka samu wannan ka yi rigakafin, ka samu kariyar a jikinka, ba za ka Wani ba.
Ka samu kariyar a jikinka. Ba wa wani ba. Eh, haka ne. To amma abun shine, da farko misali an ce ba ta kama yara. Sai aka zo aka bari manya ne kawai ake yi wa allura, yanzu kuma ta koma tana kama yara.
To, abinda duk yadda na ce maka, wannan sabon ciwo ne. So yana nan yana canzawa, muna kuma ganewa.
Eh, wato kuma kanku kuna samun ilimin sa ne yanzu.
Muna samun iliminsa yanzu. Ba wanda zai buga ƙirji ya ce maka na san komai game da cutar corona. Yanzu komai ilimin mutum duka, duk da inda ma wannan ciwon ya faro, su ma har yanzu ana kan neman gane wannan cutar yadda ya kamata.
Suna koyo. Dokta, me yasa jama'ar mu take da wuya wato fahimtar abu? Domin hatta likitoci za ka samu likitan da zai nuna maka bai yadda ya an yi masa wannan allura ba.
To, wannan dai abu ne wanda ba ka raba shi da ɗan hali ba irin na ɗan adam. Kaga kamar ni, alal misali, ai ni jiki ne magayi.
Haka. To,
Saboda koronan nan ni ta kama ni, ba kuma kama ni kaɗai ta yi ba, corona har ta kusa ta kashe ni, sannan dai Allah da ya sa har yanzu akwai sauran kwanakin, sai dai kawai dai na wahala, sannan kuma na fito daga ciki. Amma haƙiƙa cuta ce wanda ba za ka yi wa fatan wanda ya a cikin wanda ka fi masa mugun nufi ya kama shi.
Wato kai dai ganau ne kai da kanka.
Ni ganau ne, ni ganau ne, ni jiyau ne, kuma na ji a jikina, na gani kuma a zahiri.
Ya same ka.
Saboda na ɗaya. Na biyu, me yasa mutanenmu har yanzu suke da rashin shakku da wannan abu?
Shakku da sauransu.
Abu guda biyu. Na farin farko, akwai abin da muke ta gwagwarmaya da shi a zamanin nan. Ɗaya daga ciki shine amincewa da yarda cewa da abin da zai fito da fannin gwamnati zuwa wajen talakawa.
Wato akwai rashin yarda tsakanin talaka da gwamnati.
Gwamnati.
Wannan kuma ba abu ne wanda ya fara a Najeriya ba, wannan abu ne wanda yake addabar kowace ƙasa a duniya. Da ƙasashen da suka ci gaba da waɗanda suke tasowa yanzu ko ina, sai dai watakila na wata ƙasa ya fi na wata ƙasa muni. Amma wannan yana ɗaya daga cikin dalilai na farko, domin kamar yadda na gaya maka, ai har yanzu za su ce, a to ai gwamnati ce, ai an yi kuɗi kaza ma an faɗa, an fitar biliyoyi kaza saboda a yi kaza.
An ba da kasafi a sayi allurai a yi kaza. Kaman kwanan baya, gara da ma da ka faɗi wannan, sai aka ce kun samu wasu allurai wajen miliyan wanda sun mutu za a binne su. Me ya kawo haka?
Abu biyu ya kawo haka. Lokacin da muka samu wa'annan alluran rigakafi ɗin, mutane a lokacin ba su yadda ba sam, ba su fito ba. Ba za ka je ka sa wa mutum igiya a wuya ya dole ya fito ya karɓi wannan rigakafin ba.
Dole.
Mun yi magana ga ofishinsu, duk sun fita, an yada labarai. Mutane rashin yadda, ba su yadda ba don labarin da suke ta ji
Na ƙarya Musamman kafafen sadarwar zamani na yanzu.
na ƙarya. So wani sai ya fito ya ce maka inda abu na kirki ne za a bani kyauta, za a ce ai sai na biya. Inda abin zai cuce ni ne shi yasa za a bani kyauta.
Saboda an san gwamnati
Inda abin Wani zai ce ai na yi kwana nawa na yi ciwo, ina asibiti, ba ko Panadol ba a bani kyauta ba, me yasa za a bani wannan kyauta in ba dai zai kawo illa ba ne?
Saboda gwamnati bata cika yi wa mutane abu kyauta ba. Malaria da sauransu.
So rashin yadda shi yasa wannan vaccines din har suka mutu, alluran nan da muka samu har suka mutu a hannunmu.
Rigakafin alluran da kuka samu.
Da mutane sun ki su fito su karɓa. Amma duk da haka an samu mutane da yawa, akwai waɗanda suka fito sun karɓa.
Wato kun samu alluran suna nan, amma kuma da yake ba waɗanda suka fito har suka mutu, lokacinsu ya ƙare, kuma dole kuka binne su, kuma kuɗi ne.
Dole a binne su, don in suka riga sun mutu ba za a iya amfani
To amma a matsayinku akwai wata dabara da kuke bi don tabbatar da cewa maganin da za su kuke karɓa ya kasance wanda zai ɗauki shekaru ko watanninsa, ko shi ba a samunsa, ainihin allurar rigakafi ba a samun wanda suke da shekaru da yawa kafin su mutu ne ko kuma watanni?
Ana samun wayanda suke da shekaru da yawa kafin su mutu, but kuma yanda aka kawo muku a lokacin da aka kawo muku haka ɗin ne yake za ku karɓe shi ku yi amfani da shi, amma dai ba za su ɗauki magani alluran da sun riga sun mutu a kawo muku ba. Za a kawo su suna nan da ƙarfinsu da amfaninsu.
To
Amma ko kuma mai kai kuma mai karɓan, yadda za ka yi amfani da shi haka ƙarar da shi shine kuma kai za ka dubi wannan dabaran. Shi yasa kamar yanzu a birnin tarayya abin da muke yi, muna da teams banda wayanda za su zauna Yeah, muna da tawaga, banda wanda za su zauna a asibitoci a zo a same su, akwai wanda kuma suna zuwa gurin ofishi inda akwai mutane suna an san dai akwai mutane da yawa, ana wayar da kansu, ana kuma musu wayanda suka yarda, ana kuma musu wannan alluran rigakafin.
Wato kuna da tawaga. Suna wayar da kansu.
So yanzu a ƙoƙarin da muke yi shine mu ga cewa mun shiga duk ƙauyuka da ko'ina, mun sami mutane, an wayar musu da kai, an nuna musu amfanin wannan rigakafin.
To amma da an zaci wannan cutar za ta yi yawa a Afirka, don har wasu masana ma sun faɗa cewa lallai Afirka za mu sha wahala, amma sai gashi kuma abun ba za a ce babu ita a ƙasashen Afirka, amma kuma za mu ce da sauƙi in an kwatanta da sauran wasu ƙasashe. Shin wasu na cewa don ba ma gwaji ne, don mutanenmu ba kowa zai yarda don yana jin mura ya je a gwada shi. Wasu kuma na cewa a yanayi da muke da shi na rana ya bambanta da ƙasashen yamma da sauransu. Shin meye gaskiya?
Eh, akwai wannan gaskiya, gwajin ba mu gwaji yadda ya kamata, mutane ba su fitowa wannan gwajin. Wannan kuma maganan ko rana ko wannan, ba wanda zai fito ya ce eh tabbas an yi research ko wani abu.
Kamar an gudanar da bincike.
An yi bincike.
An gano cewa
an gano, an tabbatar cewa eh ga dalilin da yasa wurin sanyi an fi samu.
wurin sanyi an fi samu, wurin zafi ba za a samu ba.
To, ba zan ba wanda ya fito a ce tabbas haka ne dalilin da yasa ba a samu da yawa a Afirka saboda rana. To wannan dai mutane dai ana nan ana zato ne, ana kuma bincike a gani ko haka ɗin ne.
Bincike. Haka ne. Dokta, a ofishinka kana da wakilai a duka faɗin Najeriya. Wane ƙoƙari kuke kan wannan ƙalubale, domin cutar ba wai yau da an gama da wannan ba wai ta tafi ba? Wane ƙoƙari kuke yi na tabbatar kun faɗakar da jama'a?
To wannan dama shine ma duk maganin da za ka nema na corona. Hanyarka ta farko ta yaƙan wannan cuta shine faɗakarwa da kuma sanin yadda za ka kare kanka ka kuma kare na kusa da kai. Wannan shine tukuna na farko kafin ma a kai ga gacin naka ina neman magani. Abin da ake nema tun farko shine mutane su fahimci muhimmancin da akwai na su san wannan cutar gaskiya ce, ga alamominta, ga kuma yadda za ka yi ka kare kanka. In kuma ka kare kanka kuma ka kare wani. In ka yi wannan, to kaga tukuna ka yi ma maganin ita annobar na farko kenan. Na biyu shine ƙarin bayani kaɗan daga kan abin da dokta za ta faɗa. Sati 2 ko 3 da suka wuce na karanta wani report da ake magana, duk da dai gaskiya ne ba ma yin gwaji kamar yadda ya kamata. Ana magana ai a Afirka ma wannan corona ta kashe mutane fiye da 800,000. Ni na san wannan ba gaskiya ba ne, domin a Afirka 800,000 ba
Ba ƙaramin
nahiya ce wanda mu mutuwa a wurinmu ba abu ne wanda kawai zai faru kawai shi kana a jiki mutum a ji abin da abin. Ka gane? Akwai al'adu da yawa, akwai na musulunci, akwai na kirista,
Akwai ma wanda ba wani addini, wani ma kabila ma.
800,000 su mutu a ce shiru, to ka san wannan ba gaskiya ba ne.
Saboda haka, kamar yadda likita ta faɗa, akwai bincike da yake ta zuwa a yanzu.
Haka, haka.
Mu a abin nan a
Hukumar wayar da kan jama'a.
Wayar da kan al'umma. Ɗaya daga cikin abin da muka fahimta shine, wanda kuma shine mafi a'ala ga ƙasa, da yake mu hukuma ce da muka ce kowane irin yare a ƙasar nan muna yi kuma muna fahimta. Abin nufi shine akwai ma'aikatanmu ko ina suna zaune a ƙananan hukumomi, suna shiga lungu-lungu, suna shiga sako-sako, kuma yawanci akasarin wayannan ma'aikatun daga wannan ƙananan hukumar aka ɗauko su ko kuma daga wannan ƙauyuka suka ɗauko su, yankinsu.
Wato yankinsu ne, sun san yankin, sun san mutanen.
Saboda haka sun san, suna jin yaren, sun san al'adun, kuma kowa ya san wane ne ɗan wane, jikan wane ne. Maganar da za ta fito daga bakinsa za ta fi nauyi akan mutumin da zai zo ya zauna a Abuja yana turanci a talabijin ko wani abu. Ka gane?
Haka ne, eh, gaskiya ne.
Saboda haka abin da muka yi shine muka yi aiki da malaman da jami'an da suka san, da suke da ilimin abun. Sai su gaya mana yadda abubuwan suke, mu kuma mu fassara. A fassara shi a Tibi, a Fulfulde, a Kanuri, a Efik, a Igala, a Yarabanci, a Iyamuranci, a Hausa, a dukka mun ba yaren ƙasar nan da ba mu fassara wannan abin ba. Muna yawo saƙo-saƙo, lungu-lungu, kasuwa-kasuwa. Wannan report da kake gani a nan duka, wannan abin da kake gani a nan duka, ɗaya daga cikin, na zo da su ne duka don nuna maka abubuwan da muka yi ta yi daga kowane saƙo a ƙasar nan. Ka ga yadda muka ɗauka COVID sensitization intervention, wannan wanda muke zuwa na lokacin za a buɗe makarantu kenan. Ka gane? Wannan COVID sensitization, na working together to overcome COVID-19. Ka gane? Wannan building a people of peace. Wannan
Wato dai kowane mataki dai kun bi kun ɗauka na ganin cewa
daga makaranta, daga masallatai, daga coci-coci, daga kasuwanni, daga tasha. To amma kamar yadda na gaya, kamar yadda ka sani, kuma na gaya maka, ba mutane akwai hali na ɗan adam wanda sai ya ga abu na zahiri. Na farko, kamar ni da daga zahiri.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Eh.
Na biyu, dole ne kuma mu zamana duk mun tashi a gwamnatance, sannan a al'ummance.
Kowa yana da rawar da zai taka.
Duk wannan faɗin samu larura da ke tsakani na rashin yarda tsakanin gwamnati da talakawa.
da talakawa.
To dole mu yi ƙoƙari mu yi aiki, mu tashi tukuru mu yi aiki, mu tabbata akan cewa an rufe wannan kafa.
Haka ne.
Domin
Dokta, abun tambaya shine, yaya, wani irin shiri kuke? Misali, in an ce Abuja birnin tarayya, kusan ita ce Najeriya ɗin, domin kusan kowa na nan, kuma baƙi na zuwa na tafiya daga ƙananan hukumomi, daga jihohi, daga ƙasashen waje. Wani irin shiri kuke da shi, domin mun ga yadda ta faru a wasu ƙasashe?
To, kaga kaman a Abuja, a filin jirgin sama, akwai muna da ma'aikatan lafiya a gurin. Kuma doka ce idan kana zuwa daga wata ƙasa, dole ne sai ka shigo, sai ka yi test.
Wato za ka nuna gwaji.
Za ka nuna Gwaji, cewa ka yi gwaji kuma baka da cutar.
Gwaji.
Kuma duk da haka kuma in ka shigo Najeriya, bayan kwanaki 7 dole kuma ka je ka yi gwaji a tabbatar cewa baka shigo da wannan cutar ba. In kuma a filayen jirgin ƙasa akwai wayanda aka sa a gurin suna gwaje-gwajen su ga ko mutum na da zazzaɓi, suna nan suna su tabbatar cewa an sa takunkumi, su tabbatar kuma inda duk ofisoshi na gwamnati kafin ka shiga gurin.
Wato duk wuraren dai da jama'a ke taruwa.
jama'a ke Taruwa sai an sa takunkumi. Yanzu abin da kuma aka fara yi tun 1 ga wannan wata, ga watan 12 na wannan da ta wuce, kafin ka shiga public buildings.
Wato wuraren da jama'a ke taruwa, kaman kasuwa, kaman shaguna manya, kaman ofisoshi.
Taruwa, Sai ka nuna alaman rigakafi. Yanzu abin da aka fara yi kenan.
Wato kamar wanda aka ce ma'aikatan gwamnati ba za ka je aiki ba sai kana da shaidar cewa ka yi rigakafi.
sai kana da shaidar cewa ka yi rigakafi.
Eh, to amma wannan ɗin ya fara aiki?
Ya fara aiki. Ya fara aiki.
Ni dai a ma'aikata ta muna yi.
In ka je Federal Secretariat yanzu, na gwamnatin tarayya, sai ka nuna wannan shaidan.
Sakatariyar gwamnatin tarayya.
A cikin FCTA, gurin kafin ma Balle ba za ka ma shiga block ɗin inda minista yake ba,
Wato ginin da minista gaba ɗaya ba mai zuwa.
Ba mai zuwa sai ka nuna wannan alama. Kuma a nan a gaban gurin akwai masu allura nan, in baka da shi, in kuma dole ne ka shiga, sai ka koma gefe ka karɓi wannan alluran, a baka wannan katin kafin ka shiga.
To yanzu wata matsala da ake fuskanta a Najeriya dukkan ku biyu ne. Za ka ga mutum zai nuna cewa na yi gwaji, amma kuma gwajin mafi yawa saya suke ko kuma su sa a yi musu.
To, ka san duk inda aka samu abu mai kyau, za ka samu ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya a ciki da za su so su ɓata.
Haka.
Wa'ansu sun ga kaman, "Oh, okay, bari wannan zan nemi hanyar da zan in yi kuɗi ko wani abu a kai."
Haka.
Amma muna nan dai, muna nan muna kan ɗaukan mataki mu ga, don akwai duk inda, kamar yadda na faɗa, duk inda aka je ana abu mai kyau, za ka samu wani guda ɗaya ko biyu da za su so su ɓata muku aiki.
Haka.
Amma wannan duk wayannan irin abubuwan da aka ce yana faruwa bai wuci 1% ba.
To amma kamar rigakafi ma za ki ga wasu sai su nuna cewa sun yi rigakafi, alhali kuma takardan ce kawai. Akwai ƙoƙarin da kuke yi na hana
Takardar ai ko takardar akwai yadda za ka duba.
Wato akwai lamban da za ka sa.
Akwai lamban da za a duba a tabbatar wannan na gaske ne ko dai an je ta baya ne aka karɓa.
Ko na bogi ne.
Ko a haka. Saboda haka akwai in kana da katin inda idan dai kayi, in ka ɗauka, in kai aka yi scanning ko za ka wuce ne ma ka yi tafiya, dole sai an yi scanning wannan.
Eh, sai an duba ciki za a ga in na zahiri ne akwai lambobin da za su fito.
Yawwa.
In na bogi ne za a kama ka a wurin.
Za a kama ka a wurin.
Haka ne. To dokta, misali ƙasar nan za a iya cewa ƙasa ce da ke da muhimmanci a yammacin Afirka. A gwamnatance da hulɗan da kuke yi da mutanen ku na ƙasashe maƙwabta, wani ƙoƙari ake yi na ganin cewa cutar ba wai ana kawo ta ba ko kuma ana tafiya da ita?
Ito wannan abu ne wanda a duniya, kamar da na gaya maka, kowace ƙasa tana da nata sharuɗa da kuma dokoki da abin nan.
Haka.
Amma abu ne wanda sabuwar cuta ta zo ta canja duniya, ta canza yanayin yadda al'amura suke, ta canza zamantakewa, ta canza yadda ake aiki, ta canza rayuwa ma gaba ɗaya, ta canza kasuwanci, ta canza tafiye-tafiye. Saboda haka duk wannan in ka ɗauka abu ne wanda zai akwai darasi guda ɗaya da ya kamata a koya, kuma shine wanda duniya take nema. Wannan ba zai yiwu ƙasa ɗaya ta ce tana da hanya za ta yi maganin wannan abin ba, dole sai an samu gamayyar ƙasashe.
Haka.
Sai an samu gamayyar ƙasashe, sai an samu haɗin kai da fahimta da cuɗaɗɗeniya tsakanin wannan ƙasa da wannan ƙasa da wannan ƙasa domin a samu a gudu tare a tsira tare. Abin da yake faruwa yanzu shine, kaga kamar Najeriya tana da iyaka da Niger, tana da iyaka da Chadi, tana da iyaka da Kamaru, tana da iyaka da Benin Republic.
Haka.
Sa'an nan kuma akwai cuɗaɗɗeniya,
Akwai tafiye-tafiyen ta ƙasa ba ma ta sama ba.
Ƙasa ba da abin nan. Saboda haka abin da Niger suka ɗauka, Najeriya za su koya, abin da Najeriya suka aika, Niger za su koya.
Haka.
Haka dai ake ta ƙoƙari a domin a tabbata akan cewa an samu wannan gamayya da kuma fahimta. Domin cutar in ta cutar da ɗaya, to ta cutar da duka.
Haka.
To yanzu kamar mu a Najeriya da wannan yawan namu, idan muka ce za mu tsaya sai ƙananan ƙananan ƙasashe ne su za su yi abin kafin mu mu shiga gaba, to gaba ɗaya cikin yammacin Afirka dole za ka ga saboda yawanmu, saboda hulɗarmu, saboda tafiye-tafiyenmu, saboda kasuwancinmu, saboda duk dai irin abubuwan da ke
kafin Haka ne. To a jihohi ma wani lokacin, kasancewa a Najeriya tsarin tarayya ake yi, yaya hulɗanku da jihohi na samun cewa bayanan da ake bayarwa suna isa ta ko'ina, ba wai a ɓangarorinku? Don wasu lokutan za ka ga wani gwamna shi yana da tsarin da ya yi daban da wanda kuka yi.
Ƙalubale ne, amma kuma ana aiki a kai. Babbar ƙalubale ne, amma ana aiki a kai domin a tabbata an gudu tare an tsira tare. Kaman abin da har yanzu nake gaya maka, ɗaya daga cikin hanya mafificiya da za ka bi ka yaƙi cutar corona shine wayar da kan al'umma su fahimta
Haka.
abin da ke akwai na kare kanka, kare wani, waninka, shi ma ya fahimta, ya yarda, ya amince, ya kare kansa, ya kare waninsa. To wannan ɗin idan aka samu wannan, ba sai ma tuku ka ga tukuna kayi maganin tafiyar da ba sai an kai ga shan magani ba.
Haka ne.
To, Dokta, wani abu da nake so in fahimta yanzu ainihin kan cutar ne. Me yasa za ki ga wani in ta zo ta bashi wahala fiye da yadda, kamar ma da ƙyar, kamar yadda Dokta Abari ya faɗa cewa da ƙyar ma Allah ya bashi sa'a ya tashi. Wani kuma za ta zo ya yi ma yana yawo bai ma san ya yi ba. Me yake kawo wannan bambancin? Kuma duka sunansu corona ne.
Haka ne. Wani lokaci kaga abun da zai sa wani in cutar corona ta kama shi, nashi zai fi tsanani idan girma ya zo.
Na'am, wato in na'am, kamar shekaru ma yana da Eh, in mutum ya ɗan samu
Kamar shekaru. Eh, ka san in mutum ya ɗan samu girma, wa'annan garkuwan Jiki suna raguwa.
garkuwan jiki.
Ka gane? Garkuwan jiki suna raguwa. So in a wannan lokacin in ya kamu da wannan cutan corona, yadda shi zai yaƙi wannan jiki, garkuwan jikin za su yaƙi wannan cutan corona, ba zai zama daidai da wani ɗan saurayi ko wanda yana nan da ƙarfin shi ba, mai ƙarfin jini ba.
Wato mai ƙarfin jini haka ko matashi ko wani abu.
Ko kuma yaro ƙarami in ya kama shi, shi ma yakan wahal da shi because shi ma bai
Garkuwan jikinsa bai girma ba.
Bai girma ba.
Wato na tsoho wanda ya raguwa.
Na tsoho ya fara raguwa, na yaro ƙarami kuma bai kai yadda ya kamata ya kare shi ba.
ya kare shi.
Shi yasa an kuma akwai in mutum yana da wasu cututtuka kamar hawan jini, ciwon siga, su ma suna rage garkuwan jikin nan. So saboda haka idan wanda yake da wayannan cututtukan in ya kamu da corona, zai iya wahal da shi. Zai fi tsanani fiye da wanda lafiyan shi ƙalau, ba shi da wani damuwa. So wayannan abubuwan sukan iya sa akwai bambancin yanda wani sai kaga har a ƙafa yana tafiya ba zai kwantar da shi ba sam, ba zai ma san yayi ba, zai ga kamar ai yayi ɗan mura ne, shikenan kawai har ya warke.
Haka. To in muka faɗi a ƙasa gaba ɗaya, a fahimtar ki, yaya likitocin Najeriya kawo yanzu suka shirya ma wannan annoba?
Likitocin Najeriya dai ba duka dai ba, kamar yadda doctor ya faɗa. Wannan fa yaƙin ba na ma'aikatan lafiya ba ne kaɗai, na kowa da kowa ne. Mu ma'aikatan lafiya muna nan muna namu yanda za mu ƙara kanmu, mu kuma lura da marasa lafiya in aka kawo su gurin, idan suka zo gurin mu neman taimako.
Kamar misali da nake
Kamar yadda mu muna haka, mu muna kuma so waɗanda su suna nan da lafiya su ƙara kansu, su ƙara 'yan uwansu.
Gaskiya su kare kansu kada su kawo ma wasu.
Kawo Wasu.
Haka. To amma abin da nake tambaya shine, shin yanda cutar nan take, misali Najeriya ta shirya ma koda za ta canza a ce mu ma yanda muke ganin a wasu ƙasashe ta zama rana guda ana samun dubu kaza. A shirye kaman ma'aikatun lafiya, kina ganin suna da shirin da za su iya wato kwantar da mutane a asibitoci?
A Najeriya gaba ɗaya ba zan iya faɗa maka ba, amma mu a Birnin tarayya muna da wannan shirin.
Birnin tarayya.
Yanzu muna da wadatattun gadaje inda idan yau ya faru muna da inda za a kwantar da mutane, akwai kuma ma'aikatan lafiya an riga an musu training.
Wadatattun gadaje Eh, wato an horar da su.
An horar da su, suna nan suna jira idan akwai in wani abu haka ya faru. Akwai kuma kayan aiki an riga an saya an ajiye su a ƙasa. So idan Allah dai ya kare, amma ko da zai zo, muna shirye.
Allah ya kare, amma dai ko da zai zo dai kun kammala shiri na tinkaransa. To dokta, daga ƙarshe abin da zan tambaya shine, a fahimtar ku, yayin da wannan cutar take ƙaruwa, karɓar rigakafin nan ya ƙaru, ana karɓansa yanzu?
Yanzu kam gaskiya ya ƙaru. Mutane wa'ansu ma sun jira sadda suka kamu da cutar suka yadda cewa eh, gaskiya akwai. Da suka warke, su da kansu suke kira, da Allah ina za mu je mu karɓi wannan allura. Mutane yanzu da yawa, yanzu ma wani lokaci zaka zauna ba sai ka neme su ba, su suke kira waya, ina za mu je mu karɓi wannan. Gaskiya a gaskiya mutane sun fara fitowa fiye da yadda aka fara fito da.
Dokta, magananka na ƙarshe akan wato wannan cutar, a matsayinka na ganau, a matsayinka na kai ne hakkin faɗakar da dukkan 'yan Najeriya wannan cutar.
To, a zahiri ni kira zan yi ga 'yan ƙasa akan cewan wannan abu da yake faruwa, na farko ba wai Allah ne dai kawai ya kiyaye mu a cikin nasa hikimar.
Duk da ana cewa za a yi bincike, za a yi waye, a san me yasa mu ba a gamu muna faɗuwa a titi ana abin da
Kamar yadda ake ganin motocin ɗaukan marasa lafiya.
Da kuma motocin ɗaukan gawawwaki da sauransu.
A wasu ƙasashen.
Wannan hikima ce kawai ta Ubangiji wanda shi kaɗai ya ajiye ya san kayansa. Na biyu, wannan cutar akwai ta zahiri, gaskiya ce. Sa'an nan kuma tana kama tsoho, tana kama yaro, tana kama babba, tana kama mace, tana kama namiji. A ɗauki matakai, a saurari abin da masana suke faɗi a kanta. Domin duk wayewan gari abin da muke gani shine cutar nan ƙara canjawa launi take.
Haka ne.
Tana ƙara canja launi, sa'an nan 'yan bincike sai an yi tsammanin an shawo kan abin, sai wani abu daban ya sake tasowa.
Haka ne.
Abin da ya kamata, abin da ni nake kira ga da 'yan ƙasa shine su fahimta, su yarda gaskiya ce. Ni kaina nan ni ganau ne, ni jiyau ne, ta same ni na gani.
Haka ne.
Ba iyalina ta ya same ta, ta ji ta gani. Mu ɗauki matakai, mu saurari abin da masana suke faɗi, Mu ɗauki matakai na kare kanmu, domin ta hanyar kare kanmu za mu kare iyalai, za mu kare abokanai, za mu kare maƙwabtai, za mu kuma kare sauran al'ummar da muke mu'amala da su.
masana da hukumomi ke faɗa. Haka ne. To masu sauraron mu, a yau nan muka kawo ƙarshen wannan shirinmu na Labarin Mako, inda muka duba batun annobar corona wacce yanzu haka take yaɗuwa. Wani lokacin ma sai an ga kamar ta ɓace ake fara ganinta kuma tana tasowa. Malamin da muka tattauna da su akwai Dr. Garba Abari, babban darekta a wato hukumar wayar da kan al'umma ta Najeriya wanda aka fi sani da National Orientation Agency, sai kuma Dr. Doris John wacce ita ce ke kula da sashin annoba a babban birnin tarayya, wato ma'aikatar kiwon lafiya wanda aka fi sani a turanci shi kuma epidemiology. Malama, mun gode da zuwa, da fatan kuma nan gaba in muka gayyato ki za ki zo mana. Dokta, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Kuma masu sauraren mu, mun gode muku sosai, da fatan za ku kasance tare da mu a shirinmu da zai zo makon gobe. Usman Shehu Usman ke cewa a zama lafiya.